Tun muna ƙananu ake so a yi ta, sai a wannan gwamnati mai adalci ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka yi mana ita.
Mu fatan da muke, Allah sa su gama lafiya.
Mai girma gwamna, babu abin da zamu ce da mai girma gwamna sai godiya akan wannan hanya da yi mana.
Ai gwamna mu sai dai godiya tsakaninmu da shi, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa ya ci gaba ya tafi ma shugaban ƙasa.
Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
Du'a'in da muke yi maka mai da kunu madara, ba ma neman jini jikin fara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Aiki Aiki. Shiri ne da ke zaƙulo ayyukan mai girma gwamnan Kano, Khadimul Islama, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a wani salo na bankaɗo kaɓakin ayyuka da mutanen karkara ke mora ƙarƙashin mulkinsa. Shirin dai na yin tattaki da ɗauko muku manyan ayyukan gwamnan Kano cikin lungu da saƙo na mutanen karkarar jihar nan domin tabbatar da cewar su ma suna morar roman demokaradiyyar wannan ƙasa. Ana shirya wannan shiri ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar, kwamishinan ƙananan hukumomi a Kano, Honorable Murtala Sule Garo, ke ɗaukar nauyin kawo.
Ga Murtala da Gandu da cikin biyu.
Uban Abba zama daram.
Silangaro.
Baba Ganduje hawa biyu.
Silangaro Murtala.
Uban Abba zama daram.
Uban Abba na kurkusa.
Uban Abba zama.
A yau shirin ya lula zuwa ƙaramar hukumar Bichi tare da ɗauko muku yadda aka samar da wata hanya, hanyar da ta tashi tun daga Budume zuwa Tsaure har Saye, kuma wannan hanyar ta dangana har ƙaramar hukumar Makoɗa kuma ta tsallaka zuwa Ɗanbatta. Sama da shekaru 50 aka shafe, mutane na laliban wanda zai fidda su daga halin tsananin rashin kyan hanyar wadda suke kai kawo a kanta. Amma zuwan mai girma gwamnan Kano Khadimul Islama, aiki komai dare, ya duba ya tausaya tare da sauwaƙe wa mutanen wannan lamari. Ga mutanen da suka mori wannan hanyar, sannan sun fara yi mana bayani akan yadda hanyar take a baya.
Alhaji Iliya Tsauri.
To nan muna ina?
Nan muna garin Budimi.
Wannan hanyar da muke gani zuwa ina take?
Zuwa Sai. Ta bi ta cikin Tsaure ta tafi Sai.
Na'am. To wannan hanyar, baba, da yaya take?
Wannan hanya?
Eh.
Babu ita.
Da babu hanyar kwata-kwata. Kuma mutanen da suke mu'amala zuwa waɗannan Tsaure da Saye suna za su kai kamar mutum nawa?
To sai Allah ne ya san iyakarsu.
To ya kuke yi idan za ku je gari da?
Da?
Eh.
Muna bi da jakai, da ƙafa, da mafari da duwatsu, kuma in aka yi ruwa yaranmu wa'ansu suna tafiya cikin ruwa. To sai Allah ya kawo mana wannan hanya.
Don Allah, don Annabi, ba ta biyu tsakanin da Allah.
A mota haka ko?
A mota ba ta biyu, don hanyar mun kai kara sama da 40 ko 50 tun ma kamar ƙara su uwa kamar haka in wayo haka ma ki neman hanyar nan. Allah bai kaddara an same ta ba. Sai a wannan gwamnati ta Ganduje. Bayan wannan garin Tsaure akwai ƙauyuka hagun da dama gaba da kudu arewa na wannan masu biyowa kan wannan hanya. Dole sai dai su zagaya a ƙasa ko a jaki. Kaya dai ba da ɗauku ba, gari na manoma na 'yan kasuwa. Ga yara 'yan makaranta ba ta biyo hanyar nan. Sai dai a ɗauko a baro.
A da kenan?
A da.
Wannan hanya ta daɗe muna neman ta kamar shekara 50 baya, tun muna ƙananu ake so a yi ta, sai a wannan gwamnati mai adalci ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka yi mana ita. Kuma yanzu abin da muke buƙata a ƙarasa mana ita, domin hanyar nan ta tafi daga Tsaure da ƙauyuka zuwa har Saye. Kafin ka je Saye akwai ƙauyuka ƙwarai da gaske, domin hanyar ta wuce har Makoɗa har Ɗanbatta.
Bayan dubawa tare da ƙaddamar da aikin wannan hanya, an samar da ita wadda ko da mota ka je za ka bi ta ba tare da jijjiga ko tangal-tangal ba. Ga kuma irin yabawa da mutanen ke yi wa mai girma gwamnan Kano a bisa wannan aiki da ya yi wa mutanen yankin.
Mu tsakaninmu da wannan gwamnati da jami'an da suka zo aka asasa wani abu sai godiya, mun gode musu. Ubangiji Allah taimaka mu ƙara ba su ƙwarin gwiwa don su taimaki mu gama wannan hanya.
Da fatan Allah ya fifita wannan gwamnati, Allah ya maimaita mana, Allah ya tabbatar da alkhairi. Gwamnati ba abin da za mu yi mata illa mu godiya, kamar yadda da wannan titi babu shi.
To me zaka ce ga gwamna?
Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode mai da ya kawo Mun gode wa gwamna, shine Sala da shi da Ganduje.
Shirin bai tsaya a nan ba, sai da muka sake nausawa zuwa can cikin ƙaramar hukumar Tsanyawa, kuma a nan ma gwamnan Kano ya ce karkara salamu alaikum, yayin da suka amfana da wata zungureriyar hanya har tsaurin kilomita 14, hanyar da ta haɗa ƙauyuka daban-daban waɗanda suke ƙunshe da mutane masu ɗimbin yawa. Titi ne wanda ya tashi daga 'Yar Gwanda zuwa unguwar Bakke, ya zarce har unguwar Ɗanjuma. Tarihin wannan gari, mutanen garin dai sun ce tun zamanin gwamna Audu Bako suke roƙon Allah ya kawo musu mai share musu hawayensu a dangane da rashin kyan hanyar, kuma sai a yanzu gwamnan Kano ya ce kuka ya ƙare akan wannan batu. Ga labarin hanyar a baya daga mutanen wannan yanki.
Sunana Nasiru.
Nan muna ina?
Muna 'Yar Gwanda.
To wannan titin zuwa ina yake?
Zuwa unguwar Ɗanjuma.
Ita wannan kwaltar?
Eh, ita wannan kwaltar.
A yaushe aka yi ta?
Za ta shekara 3 kenan.
Zamanin wani gwamna?
Zamanin gwamna Ganduje.
To da yaya wannan hanya take?
Wannan hanya lalatatta ce.
Tana biyuwa?
Eh, akan dole ba. Tunda abu in ya zama dole sai ka bi, tunda ƙauyen ku ne dole ka bi.
Mutanen da suke mu'amala da ita za su kai mutum nawa?
A'a, mutanen da ke mu'amala da hanyar nan ba za su ƙidaye ba. Tunda duk baburan nan da kake gani, wannan hanya ba a ɗauke mata, komin dare ka biyo hanyar nan sai ka samu mutum. Komin dare ka biyo hanyar nan sai ka samu mutum, tun tana a gyare, tun kafin a gyara ta har yanzu da aka gyara.
To, ta kai shekara nawa lalace?
A'a, na gaya ma tun zamanin Audu Bako ake cewa za a gyara hanyar nan bata gyaru ba. Har dodo aka yi da motoci aka kafe a nan, aka yi haƙorin ƙofa aka koma aka ce an gyara, kuma bata gyaru ba. Sai wannan lokaci na mai girma gwamna Ganduje shi gyara mana, kuma mun yi godiya bisa ɗari bisa ɗari ga abin da alherin da ya mana a wannan hanya. Zai kai kilomita 14.
Kusan akwai garuruka wanda iya Allah kaɗai san iya adadin su wanda suke a nan gurin da kafin a ce sun fito a nan gurin hanyar ba ta wucewa.
Titi da a ƙazance yake, da babur ma da kyar muke bi a da.
Yanzu fa?
Yanzu sai hamdala. Wuya ita muke ci, tunda sai ga motoci an ko kayan suna ta lalacewa akan hanya.
A halin yanzu kuwa mutanen sai san barka tare da fatan Allah ya kai matsayin gwamna zuwa gaba, wani ma cewa ya yi shugaban ƙasa yake fata.
Wanda idan sun yi noman ma yadda za su yi su fito da kayayyakin noman nasu ma nan ma wani irin faman aiki ne. To amma cikin ikon Allah, in Allah da idan sun yi aikin sun yi noma, in Allah da koda da magariba ne mutum zai sa a mota ya zo ya fito daga nan gurin, in gaba zai tare da shi har zuwa cikin garin Kano, idan yamma ne har Katsina.
Mu a game da wannan titi da ya ƙarfin hali aka yi mana shi, a gaskiya mun gode, sai san barka. Mun gode wa gwamna fiye da yadda ba a zato. Ganduje.
Ai gwamna mu sai dai godiya tsakaninmu da shi, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ya ci gaba ya tafi ma shugaban ƙasa.
Kana zuba ayyukan gasu nan jama'a kuma na yabawa, na baya kana ta yi sababbi mun ga kana daɗawa, wanda ba su ganin alkhairi idanu nasu suka yi rufewa, sun ce wai ba a yi har rantsuwa wasu sun kayowa. Maki haka nan yake dan bai da gwani ne tabbatarwa, talakawan da ake dan su sun san kasan karamci.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci wannan baya nufin butulci.
Masu kallon mu, dole saboda lokaci a nan za mu gimtse bakin shirin, ba dan ayyukan sun ƙare ba, domin wannan ma zuma ce muka lasa muku. A shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda na faɗa muku tun a farko, ana shirya wannan shiri ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar. Kuma kwamishinan ƙananan hukumomi a Kano, Honorable Murtala Sule Garo, ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sai waɗanda suka taimaka wajen ɗaukar hoto, Ahmad Murtala Ibrahim da taimakon Amina Tahir Sukwa, Khadija Ahmad, ni da na shirya na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim, ke cewa wassalamu alaikum.
Kyale wani uku babu shakka don mun gani.